Kaɗai mutane waɗanda suka ƙware a fannin sarrafa izza ne suke iya kare tunaninsu, ruhinsu da kuma izzarsu. Kuma komai irin kariya da za ka yi wa wannan abubuwan guda biyu, in dai za ka haɗu da matsanancin ma'aboci izza, to fa tabbas sai ya cutar da kai, ko da a ce cutarwar ba za ta yi yawa ba, amma dai sai ya cutar da kai. Hakan ya ƙara tabbatar da kansa a waccan fafatawa da Abdin ya yi da Archbishop da Sani Mai Addini. Duk da yanayin ƙarfin izzar mutumin, to amma harin da Abdin ya kai masa na izza sai da ya tsayar masa da dukkanin izzarsa da kuma damar da yake da ita na sarrafa fasaha na tsawon rabin daƙiƙa. Wannan dama da Abdin ya samu ita ce ya samu ya kashe jikin Archbishop ɗin na farko, har kuma ya takura Archbishop ɗin ya yi amfani da sifa ta biyu, wadda ko kaɗan ma a da Abdin bai san da ita ba. Wato dai manuniyar ita ce fasaha da take aiki akan tunani ta bambanta da dukkanin sauran fasahohi da suke aiki akan jiki. Ire-iren fasahohi irin su ƙawanyar walƙiya, ƙawanyar iska, faifan iska da duk sauransu ba fasahohi ba ne wanda za ka iya haɗa su a layin fasaha wadda take fasahar tunani.